ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور، تكاد تميز من الغيظ، كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير؟ قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير.
إن شاء الله، جزاكم الله خير. بارك الله فيك. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Ubangijinmu subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa huskokinmu a wannan majalisi mai tarin albarka na Jami'ul Amin, masallacin Juma'a wanda yake cikin asibitin Ido a nan garin Maradi a jamhuriyar Nijar. A yau muna rana ta 15 ga watan Ramadan, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina muna shekara ta 1447, wanda kuma ya daidai da 4 ga watan uku shekara ta 2026 miladiya, haihuwa Annabi Isa alaihi salam. Mun haɗu a wannan waje ne saboda ci gaban darussa majalis da muke yi kenan na tafsiri. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓa mu, Allah ta'ala ya sa muna cikin masu samun babban rabo a cikin wannan wata mai albarka, kuma Allah ka yafa kurakuran mu, Allah ka karɓa ayyukan mu, Allah ka azurta mu da ikhlas.
Amin.
Muna cikin suratu Yusuf. Karatunmu na ƙarshe mun tashi ne kan aya ta 92, duk da cewa za mu koma baya kaɗan mu faro daga aya ta 88 bayan mun saurari tambayoyi insha Allah. Na'am. Kenan haka za a yi. Yawo.
Assalamu alaikum. Mai tambaya ya ce, malam, idan yana sallah sai ya ji kamar wani abu ya fita a gabansa, yaya zai yi?
Na'am, akwai ka'ida da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu cewa idan mai sallah yana sallah akwai shedan da ke zawa sai ya busa mai ko gaba ko baya, ko kuma duk wani irin shakka da zaka ji a cikin sallah. Manzon Allah ya baka ka'ida cewa kar ka saki ka fita sai in ka ji iska ko ka ji wari. Haka nan in gaba ne ma kenan kar ka saki ka fita sai in ka tabbatar lalle ka taba ka ji kawai wani abu ya fito, don duk gale ma nan ka taba ka ji tabbas. A shakku kawai, shakku ba ya sa ka bar yaƙinin da kake kai. Ni ina da shakku, yanzu in an zo da yaƙini wannan shakkun ya kai ƙarfin yaƙini. Shakku, inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'a. Kai da ke da tabbas ba ka da wani abu, kenan yanzu shakka ba ta sa ka bar wannan tabbas da kake kai. Kenan jama'a, ko ka ji ma wani abu ya fita ta bayanka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai in ka ji wari ko in ka ji ƙara ko in ka ji lema in gaba ne tabbas, to sannan ne kawai za ka yarda. Amma duk saboda akwai shaidanan da aikin shi kenan, shi aikin shi kenan shaidani ne. In ba na manta ba ana ce mishi khinzabun ko? Dama da an kabarta sallah sai ya zo sai ya samu mutane sai yana busa musu baya. Shi aikin shi kenan, shi irin shaidancin shi kenan. To kaga kenan kawai kakka damu da wannan. Kowane irin abu a cikin sallah ka'ida sai in ka tabbatar haka ne kaga abu, amma ba haka ba ka barin yakinin da kake kai. Wannan shine kawai.
Assalamu alaikum. Mai tambaya ya ce, malam, menene hukuncin mai karatu Alƙur'ani sama-sama yana hana maƙwabtansa hutawa? Shin akwai lada wannan karatun ko kuma dai zunubi a da kwai? Wani lokaci ma lokacin kwana ne ko kuma lokacin cikin mutane. A tashi lafiya.
Irin musaffar da ake yi.
Wani safa ce yake nufi ko?
Wadda ake cikin sifikuko. Ita dai ce wadda ake kwana da rana yi. A ba ita ba. A cikin jama'a haka.
Mutum ne dai kawai kenan. Na'am, jama'a, babu shakka bai kamata ba mai karatu ya zamanto lokacin da yake karatu kenan yana takura ma wasu, yana shiga haƙƙinsu, musamman in ya zamanto lokacin hutu ne.
Ƙwarai.
Kama a ce cikin dare ne misali, irin ƙarfe 1 dare, ƙarfe 2 dare, kai ko ma 12 dare aka 12 dare ma, dan wani ya buƙaci kwana tun kafin 12. Kenan duk irin wannan lokutan 12, ƙarfe 1, ƙarfe 2, ƙarfe 3 har dai zuwa wato asuba, bai kamata ba ko gida guda kuke da kai da mutumin ya dinga ɗaga murya yana karatu. Ai ladar da ake samu ai ba sai ka ɗaga murya.
Gaskiya.
Babu buƙatar kenan ka ce sai ka ɗaga wato murya. Kenan ka yi karatun ka wato ta yadda ba za ka takura ma wasu ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha wabtaghi bayna dhalika sabila. Kai tsaka tsakiya ta yadda ba za ka takura ma wasu. To wannan gaskiya shine abin da ya fi dacewa. Don haka shi wannan mai karatu in yana ji, abin da ya fi dacewa kar yayi yanda za ya dinga shiga haƙƙin wasu. Ka tsakaita ta yanda wato baka shiga haƙƙinsu ba kuma kai kayi buƙatar ka. Allah ya samu dace.
Amin. Amin.
Assalamu alaikum. Mai tambaya ta uku ya ce, malam, Allah ya karɓi ibadodinmu. Tambaya ita ce, malam, ni ne na yi soyayya da wata, ya ce sun so juna malam, kuma daga baya sai aka yi mata aure, kuma dama ta kasance ‘yar uwa ‘yar uwarshi ce. Da mamanta da mamarsa uwarsu guda ubansu guda. To ya halatta su rinka gaisawa ta salula?
Da mamata da mamashi?
Allah.
To, a nan jama'a tun da dai dama akwai zumunci dama a tsakaninsu. To babu yadda za a yi a ce ba za su zanki gaisawa ba ko kuma ba za su zanki zumunci ba. Amma shi babban abu shine ya ji tsoron Allah. Ya kasance waccan soyayya da suka yi a baya ba ita bace, ba magana ta bace ba suke yanzu. Kawai In har za su gaisa ko wani abu, kawai magana ce ta zumunci kawai. Duk wani abin da zai shafi a ɗauko tarihin baya ko kuma ya fara kwatanta mata ko ya fara ɗauko abubuwa waɗanda suke na maganganun soyayya, to ya sani ba haramun ne ya aikata hakan tunda tana gidan wani, saboda kar ya ɗauki hankalinta ya zamanto yanzu ta bar son wancan ta dawo kenan ga tsohon soyayya su ta dinga san shi, ya ɓata mata wato lamarin zamantakewa da aure. In yayi haka ya ci amanar wato Allah kuma ya ci amanar mijinta. Amma ba za a hana su gaisawa ba, tunda ƴar uwarshi ce, akwai zumunci irin wannan wanda yake mai ƙarfi. Ko gobe inda ake sabgogi za su iya haɗuwa da shi da ita misali cikin jama'a, inda cikin jama'a ne kuma ga kowa yana kallo misali ya gaisa da shi da ita, duka wannan babu laifi tunda dai dama akwai zumunci mai ƙarfi a tsakaninsu. Amma ya yi hattara, saboda da yawa suna faɗawa cikin irin wannan wato tarkon, sai waccan tsohon soyayya sai ta yi galaba, sai ta dawo, sai ya zamanto kuma ana ta tattauna tsakanin shi da ita a wannan ɓannar. Kar ka manta mun faɗi wani abu kwanaki wanda yake da alaƙa da wannan, wanda irin wannan har ya kai su ga zina. Ta hito ta baro gidan mijin nata ta zo ta tarra shi inda yake a yi lalata. To kaga ba an shiga wani babi na daban wanda yake kuma an shiga wato neman hushin Allah da kuma ɗebewa albarkar rayuwa da kuma Allah tabaraka wa ta'ala wato ya tsine. To kenan ka yi hatara da wannan. Wannan shine in ita kanta gaisawar ya zamanto kawai lokaci lokaci ne, sai an ɗauki lokaci mai tsawo, kuma da an yi gaisa kawai lafiya lafiya shikenan kawai a yanke waya. Ni a shawara ta irin wannan shi kanshi wato wannan zumuncin kar a fara shi da wuri, ku bari sai can in ta ya ta yi nisa. A ce misali sai ta shekara ko ɗaya ko biyu ko uku a gidan mijin da ta aura, sannan ne in ma za ku fara gaisawa da ita ku gaisa da ita. Amma yanzu gaskiya kana iya kai mata tasiri, magana ta gaskiya. Kana iya kai mata tasiri kuma ita ma ta yi maka tasiri, kuma abu ne wanda ba zai samu ba, don haka ku fitini kanku da kanku babu kai da babu dalili. Mai abkuwa ta riga ta abu, kuma Allah bai kaddarto maka cewa ita matarka bace. Ka san wa ita matan mutum rubutu ce, mata kowa rubutacciya ce. Haka Sheikh Ibn Uthaymeen yake faɗa cikin littafin wato Fatawa na Arkanul Islam, cewa yanda ka san ajalinka haka matarka ake rubuto maka ita. Wanda duk kaga bata zama matarka ba, to kawai dama Allah bai kaddara ba. In dai Allah ya riga ya kaddarto sai ta zama matarka, ba ka gani wani lokaci ma su kansu waɗanda za su iya baka auren ta din, sai ka ji wani daga cikinsu sai ya ce in dai da raina ba za a yi wanga abin ba, kuma da ran nashi sai a yi. Domin in dai Allah ya riga ya ce sai ta zama matarka, kowa ke sai ta zama matarka, ba mai iya hanawa. Shi yasa yana daga cikin abin da bai kamata wa mutane suna shan alwashi akan shi. Bai kamata ba dan adam, kai a matsayinka na dan adam ka buɗi baki ka ce in dai kana da rai ba za a yi kaza ba. To ka gaya mini shi Allah me ka bar mishi? Wace ƴar ƙoha ka bar ma Allah shi ta ikon shi, shi ma ya sa nashi iko a cikin wannan lamari? Ai baka bar mai ba ko? To kenan dan adam kuma bai kamata ba, tunda ba kai kana da uban gida, ba ma uban gida ba, kana da mahalicci. Shi ma kuma ya kamata a ce yana da ruwa da tsaki cikin al'amuran duniya ko al'amuran ka. Amma kawai ka sha alwashi ka ce ba za a taɓa yin kaza ba in dai da ranka, kuma sai ka ga da ran naka a yi, ya za ka yi?
Mai tambaya ta gaba ce, assalamu alaikum malam. Idan ina barci sai a ji ina karatun Alƙur'ani tare da sauti mai daɗi. Da safe sai yan gidan musu gaya, ina son ya san menene fasara.
Fasarar mawarki, to ai ni da ba Annabi Yusuf ba. Na ma fasarar mawarki. Amma dai ala ayyata alheri ne abin, tunda ba waƙa bace ake ji kana yi. Yanzu misali inda waƙa ce ake ji kana yi, musamman ko wata waƙa ta soyayya, haka wannan wani babi ne daban. Amma tunda ba waƙa bace, ba kuma wasu maganganu ba ne ba kake wanda suke wato na batsa ko kuma wanda suke wato na asha, Alqur'ani ne kake karanta, to ko ma dai menene kenan, sai mi fatan alheri ne kuma Allah ya tabbatar maka da shi. Na'am.
Assalamu alaikum. Mai tambaya ta gaba ya ce, malam ne da hukuncin wanda wani yake ɗauko kuɗin sata na mahaifin shi yake ba shi yake ci, ne da hukuncin shi kuma ya san?
A duk barayi ne ke. Sun zama duk barayi ne. Ko kuma ma shi ya fi ma wato mummuna satan ma shi wanda yake amsa. Eh.
Ai ko mai sata kayan sata shi ma menene? Ai shi ma kaga barawo ne. To babu shakka kana cikin haɗari wanda yake mai girma. Kana cin haram, sannan kuma kai ke taimaka ma wannan yaron yana lalacewa. Kai ke taimaka ma wannan yaron yana lalacewa, kuma ake cin haƙƙin shi wannan mahaifin na wannan yaron. Don haka wannan aikin naka mummunan aiki ne ƙwarai da gaske. Muka sani cewa cin haram ɗin shi karan kanshi wato masifa ce wadda take ba ƙarama ba. Shin kana sane da cewa mai cin haram ba a amsa addu'a shi? Duk irin lalurar da kake da za ka shiga ka roki Allah, Allah bai sauraron ka. Sannan kuma in kai mai iyali ne kuma iyalanka kana ciyar da su da wannan haram ɗin, su ma addu'o'insu ba za a zanki amsa ba, ko bayan ka mutu ma su sun riga suna nan duniya da rai, matuƙar tunda an ciyar da su da haram akwai matsala ga addu'arsu. To me kake tunani a irin wannan lamari? Ai abin da kake so ga Allah ta'ala ya lallinka wannan yan kuɗin da ake baka. Ko ba haka ba? Abubuwan da kake buƙata wajen Allah yawa gare su. In an tashi zanawa za a zano su masu yawa ne. To ba kuɗi kaɗai kake buƙata ba. Ko ba haka ba? Ballantana kuma kuɗin da Allah ma za ya baka in har yana daga cikin bukatocin ka ɗin ga Allah kuɗi, to kuɗin da Allah za ya baka kuma sun fi wa'annan wanda za a sata wa a zuwa idan yan maka. Da haka gaskiyar magana shine kana cikin haɗari gaskiya sosai. Allah ya kiyaye. Wannan na daga cikin abin da ke sa zuciyar bawa ta lalace ta bushe. Ya zamanto kawai ya lalace shikenan, babu wani abin da ma yake iya maidawa baya, duk abin da ya tare gaban shi na haram kawai zai yi. Allah ya kiyaye. A ƙara tambaya ɗaya sai mu ci gaba da karatu.
Assalamu alaikum. Mai tambaya ya ce, malam, shin ya halatta a yi wankan janaba da sabulu?
Wannan matsala abin da ya kamata mu kalla na farko, sabuli najasa ne? Sabuli ba najasa ba ne ba. To tunda sabuli ba najasa ba ne ba, da an yi wankan janaba da sabuli kenan wannan baya bata wankan, wankan da yayi. Sai dai in son samu ne ka yi da sabuli. Inda wanda abin da za ya ƙara nuna maka haka nan shine mamata da muke wanke su a gidan gawa, ba mu wanke su da sabuli. In kai baka taba wanke mamaci ba, tambaye wanda ya taba shiga aka wankan mamaci da shi. Da sabuli ne ma galibi ake wanke su. Alhalin kuma wanke mamaci irin wankan da ake mamaci irin dai wankan janaba ne, duk ɗaya ne. Da wankan janaba, da wankan mamaci, da wankan idi, da wankan juma'a, da wankan ɗauke jinin biki, da wankan ɗauke jinin al'ada, duk guda ne, duk kalarsa ɗaya, niyya ce kawai. To in ka ga mamaci shi ma mun mai wanka da sabuli, kenan muna nufin kenan mun wanke shi da najasa ko kuma mun mai wankan da ba daidai ba. Kowa ya yarda ana wanke mamaci da sabuli. A taƙaice jama'a, shi ruwan da za a yin tsarki da su kawai za a kalle su ne a ga shin abin da ya shiga cikin su, shin shi abin najasa ne wanda ya bata ruwan, abin da ya canza ruwan najasa ne ko ba najasa ba. Sai aka ce maka a'a bawali ne ya canza ruwan, a to shikenan. Sai aka ce maka a'a sabuli ne, a to wannan ruwan masu kyau ne kuma ana iya yin ibada da su. A mai ne ya shiga, man gujiya ko man abin nan, duk wannan za a yi ibada dan man gujiya ba najasa ba ne. Fulawa ce ta shiga, ya fulawa ba najasa ba ce, gumba ce ba najasa ba ce, ko ba haka ba ne? Kenan abin za a kalla. Akwai ka'ida guda da ya kamata wato mu gane sosai ta fuskar ruwa da aka ce maka ɗanɗanansu ko ƙamshinsu ko kuma kular ɗinsu, sai aka ce maka abin in dai suka canza, to ho in ho suka canza ne da abu mai najasa. Mun fahimta? To in sun canza ne ba da abu mai najasa ba, to wannan ruwan kenan masu kyau ne kuma ana iya ibada da su kuma ana iya tsarki da su. Shi abin da ya canza ruwan sai in ya zama mai najasa ne. Soɓo ne ya canza ruwan. Yau ai ruwa ne mai suke, soɓo najasa ne? Ba muna tashan shi ba. Inda najasa ne ya dawo sha. Kenan wannan ya kamata makalla, dan haka sabuli ba najasa ba ne, kowa ya yarda. To dan haka ruwan da suke misali sabuli ya taba su kuma sai ake so a yi wankan janaba da su. To a sani in an yi wankan yayi, amma inda san samu ne a samu wanda suke tas ba su da komai, shi yafi dacewa, shi yafi. Amma in baka samu baka samu annan kai da su, su ma sun yi ma.
Ba bai ba ne ba, yayi, domin sabuli ba najasa ba ne. Kamar yadda na baku misalan abubuwan duk da ba najasa ba. Wannan kawai shine gaskiyar magana. To don haka kenan a nan za mu takaita da tambayoyi kenan, sai mu ci gaba da karatun mu. Malam, daga aya ta wato 88.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون؟
Ta sama gare ta, falamma dakhalu alayhi.
فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا، إن الله يجزي المتصدقين. قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون؟ قالوا أئنك لأنت يوسف؟ قال أنا يوسف وهذا أخي، قد من الله علينا، إنه من يتق ويصبر، إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين. قال لا تثريب عليكم اليوم، يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين.
Na'am. Na'am jama'a, wato kafin in shiga cikin karatun akwai wani ɗan ƙarin bayani kaɗan takaitacce. A dangance da wankan mamaci, ku lura wanka uku ake yi ma mamaci galibi. Wanka na farko da ruwa babbaku wanda babu komai ciki. Wanka na biyu a sanya ganyen magarya in akwai, ganyen magarya busasshe in akwai, sai a sanya. A madadin shi ne in babu ganyen magarya sai a sa sabulu. Saboda ita ma magarya a duniyar da to sun kasance suna wanke kaya da ita suna, saboda tana da kumfa kuma tana hidda kaya, magarya ganyenta. Sannan amma ita magaryar tafi, dan dai mu yanzu mun kasance wato cikin birane muke, kuma Saudiya ba musamman ba kan mu wahala. Ai gonan cikin gari akwai magarya. To amma me yasa muke sa sabuli a madadin magarye? Dan ita magarya ita ce asali. In babu ita ne shine ake sa sabuli. Ita kuma magarya tana da amfani, suka ce ita magarya in an wanke mamaci da ita, mamacin nan tana riƙe mai jiki ya hana lalacewa zuwa ga wani lokaci. Ba har abada ba kamar annabawa. Kun san su annabawa jikinsu ƙasa ba ta ci. Ko shekara nawa aka yi aka zo aka tona annabi an same shi yana nan. Allah ya haramta ma ƙasa ta ci jikin annabawa. Amma mu sauran mutane duka baki ɗaya ƙasa na cin jikinmu. Amma in dai an ma mutum wanka da ruwan nan na magariya, to ya jima jikin kafin ya zagonye ya lalace. To kaga wanka na biyu kenan shine a sanya magariya. Wanka na uku kuma sai a sa turare. Kaga wannan turare in an ebo ruwan nan babbaku masu kyau, sai an zuba turare ciki sannan sai a mai wanka. Wannan duk shi yake nuna maka cewa dan mi ba a bar ruwan zalla ba, ba a sa wani ake sanya wani abu cikin su. Dan saboda abin da duk ake sanyawa an yarda mai tsarki ne, to tunda mai tsarki ne kenan baya ɓata ruwa. Wannan ke nuna maka ana iya yin tsarki, ana iya yin amfani da ruwan da akwai wani abu cikinsa, amma shi abin dai mai tsarki ne, to tunda mai tsarki ne wannan baya ɓata ruwa, ba matsala ba. Shi yasa kun ga ka duba Ga wankan ƙarshe da wanka na biyu da za a yi ma mamaci, wanka na farko shi za a sanya ruwa wanda ba su da komi, amma wanka na biyu a sanya ganyen magarya ko a sa sabuli, wanka na uku sai a sanya turare. Kaga ai ko ɗaurayewa ma ba a yi ba, da aka sanya turaren ba a ma sake yin wani wanka ba da ƙarshe a ce bari a ɗaure turaren. A'a, wannan ruwan masu turare su ne na ƙarshe, kuma daga nan sai dai a mai likkafani. Inda za mu cewa duk abin da wato ya canza ruwa ko ƙamshinsu ya sake, to kawai ruwan nan ba masu tsarki ba ne. To wanga ruwan kawai na ƙarshe mun samu su turare, ƙamshinsu ya canza ko ba ya canza ba? Ya canza. Kuma shi ne wankan ƙarshe, kuma daga nan ba za a sake mai wani ba, sai dai a yi likkafani a tai a kai shi. Kenan sai ya zama to mun wanke shi da ruwan da ba su da kyau. Alhalin ga addini kowa ya yarda haka ake yin wankan kuwa. Kenan mu fahimci cewa ruwa ba sa bacewa ne sai in abin da aka zuba ciki najasa ne. Yau mu fahimci wannan matsalar da kyau, saboda ko da na san wani zai iya taya ya kai ta gaba. To in ka fahimce ta haka yadda take, to babu matsala. Allah ya samu dace.
Amin.
Kun sani a can baya Annabi Yaqub alaihi salam ya ce ma 'ya'yan shi su dai su binciko mishi Annabi Yusuf wa akhihi, da shi da ɗan uwan shi. Ya bani yadhhabu fatahassasu min Yusufa wa akhihi wa la tayasu min rauhillah innahu la yayasu min rauhillah illa alqaumul kafirun. To a nan shikenan sai Allah ta'ala yake nuna mu kamar har sun kama hanya. Umarnin nan da babansa ya ba su, wannan tazarar da ke akwai tsakanin Falastini da Misra, Egypt kenan, har sun gangama kaya, sun haɗa dabbobinsu, sun haɗa abinci da komai da za su yi umarni da shi, har sun kamo hanya, kuma har sun canye tazarar, kai har ma sun zo Misra, kai har ma sun zo fadar gwamnati wajen Annabi Yusuf. Allah ce falamma dakhalu alaihi, lokacin da suka shigo wajen shi, shi Annabi Yusuf, qalu, sai suka ce ya ayyuhal azizu, ya kai wannan sarki mai daraja, masana wa ahlana dur, wahala ta kai mu matuƙa, mun kai ga halin wato mun shiga cikin kuncin rayuwa. Allah ya kiyaye. Waje ina bi bida'atin musja, kuma mun zo da ƴan kuɗin mu ƴan kaɗan, ba su taka kara sun karya ba, wannan kara ba mu da kuɗin kirki. Dan haka abin da muke so da kai, fa awfi lana alkaila, da Allah ka cika mu ma'auni, ka mu ma'awo mai kyau, wa tasaddaqa alaina, kuma ka dora ka hada mu da sadaka. Inna Allah yajzi almutasaddiqin, Allah Tabaraka wa ta'ala yana saka mu masu sadaka. Ka riga ka san komai, ba sai mun maka wannan karatun ba. Jama'a, lokacin da suka gaya mai wannan magana, cikin hali na maraicewa suka gaya mai, cikin hali na maraicewa, sun yi la'asar, sun wato sun zo mabukata ne su, ba su da wata hanya, ba su da yadda za su, inda dai irin da yadda muka ga dai almajiri yana yi, ko ba haka ba? To wannan tasa Annabi Yusuf tausayi yayi galaba cikin zuciyar shi, sai ya canza ra'ayin ci gaba da ya ɓoye musu shi kowane ne. Daga nan ya yanke shawara kawai bari ya bayyana musu shi kowane ne, kuma su samu ya samu kuma ya kira su duka gaba ɗaya, su tattaro da shi da su da danginsu, kowa ya ebo iyalan shi, don duk magidanta ne, duk su ebo iyalansa, kuma shi ma baban shi, baban nasu shi ma ya taho da iyalan shi, duka su dawo ƙasar Misira su zo su ci gaba da zama tare da shi. To sai ya tausaya musu ƙwarai da gaske. Shine ran nan mun faɗi wannan fa'idar, muka ce ka lura, kalma wadda take mai kyawu, mai tasiri, tana iya canza ma mutum ra'ayi. Inda kana tunanin kai ukuba, sai ka fasa, saboda an maka kalma wadda ta ratsa ma zuciya. Dan haka kenan a nan kalmar nan ta ratsa zuciya Annabi Yusuf, dan haka Annabi Yusuf ya canza ra'ayi ne ya ci gaba da ɓoye musu. Qala, sai za ya dan haskaka musu wani abu kaɗan, sai ya ce musu hal alimtum ma fa'altum bi Yusuf wa akhi, shin kun san abin da ka kuka aikata ma Annabi Yusuf da shi da ɗan uwan shi, is antum jahilun, lokacin da ba ku yi aiki da ilimin ku ba? Ma'ana suka ce jahilun, ai jahiluna bi aqibati ma taf'alunahu bi Yusuf, kun jahilci wato ƙarshen lamarin ku da za ya kasancewa da kuka zanki aikata mishi abin da kuka aikata mishi. Jahiluna bi jaza'i qat'il arham, kun jahilci wato laifin da ke akwai cikin yanke zumunci. Jahiluna bi adal abi shaykh al-kabir, kuma kun jahilci wato cutarwar da za ku sanyawa ga babanku. Duk kun jahilci wannan kuka aikata abin da kuka aikata. Domin jama'a, rasa shi akwai cutarwa ga babansu ko babu? Akwai cutarwa ga babansu. Don haka kenan jama'a, Ba wani mai sabo da za ya saba ma Allah a lokacin da za ya saba ma Allah, to hukuncin shi hukuncin jahilai. Dan ilimin shi bai mai amfani ba, dan ya mai da ilimin gefe ne, shi yasa za ya yi wannan aiki. Duk mai tunani game da girman Allah, duk mai tunani game da sakamakon da za ya biyo baya, ko duniya ko lahira, ko kuma da duniyar da lahira duka a gama duka ko ina a ba da sakamako, duk wanda ke tunani akan wannan to zai kiyaye bai saba ma Allah. Sai dai kawai abin da ba a rasa ba, tunda shi bawa dole sai ya saba, bawa sai ya saba. Yana daga cikin wato ka'ida ta rayuwa da suka ce ka bar ma kanka sanin cewa bai yiwuwa a ce kana rayuwa baka kuskure, bai yiwuwa, ba zai yiwu ba, dole ne sai ka yi kuskure. To amma dai wannan tunanin zai sa kuskuren zai karamta sosai. Don haka jama'a, bari mu ji da ya musu wannan tambaya me suka ce. Qalu a innaka la anta Yusuf. Sai suka ce yanzu kai ne Yusuf? Da mamaki sun daga kawunan su sama, kowa ya buɗe idanuwan shi suna kallon shi. Kai ne Yusuf? Qala, sai ya ba su amsa, sai ya ce ana Yusuf, lalle ni da Yusuf, wa hadha akhi, wannan kuma Binyaminu da muka hana ku shi, muka ki mu ba ku shi, to gashi dan uwana ne wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya da shi. Qad manna Allahu alaina, Allah subhanahu wataala ya yi mu baiwa, ya ɗaukaka matsayin mu, ya ba mu duniya, ya ba mu addini, ya ba mu kaza, ya ba mu kaza. Shine qad manna Allahu alaina. To dama innahu man yattaqi, duk wanda ya ji tsoron Allah, wa yasbir, kuma ya haƙuri, fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Allah tabaraka wa ta'ala baya wulaƙanta ladan wa'anda suke kyautata aiki. Wannan jama'a kun ga ai abin da suka faɗa kenan ko? To bari mu ci gaba kafin mu koma wato wajen ambatan fa'idodin da sauran fa'idodin da suke cikin wayannan ayoyi. Yanzu su me suka ce? Qalu tallahi, sai suka ce muna rantsuwa da Allah, laqad atharaka Allahu alaina, hakika Allah ya fifita ka akan mu, mun yarda, mun saki, mun yi saranda, Allah tabaraka wa ta'ala kawai ya ɗauka ka kafi mu, Yusuf ka yi mu kaji. Laqad atharaka Allahu alaina, ikhtaraka Allahu alaina bi risalatihi wa fadailihi, Allah ya fifita ka akan mu, ya baka falololi iri daban-daban. Yanzu su da kansu suke faɗa wannan. Wa in kunna la khati'ina, mu kuma mun kasance masu kuskure ne, mu mun yi kuskure. To jama'a sun ce sun yi kuskure a nan ko ba su ce ba? Sun faɗa. To yana daga cikin kyawun halin mutum idan ya yi kuskure ya ce ya yi kuskure kuma a yafe mishi. ‘Yan uwan Annabi Yusuf sun yi wannan, sun tabbatar me suka ce? Wa in kunna la khati'ina, lalle mu mun tabbata mun yi kuskure, Yusuf ka gafarta mu ka yafe mu. To haka ake son mutum ya kasance. In dai kai ba ka iya cewa haka, to ba ka da kyawawan halaye. Girman kai da ji da isa da faɗin rai, kayan laifi gashi ba daidai kai ba, ba ka iya cewa kayi laifi. Jama'a ba daidai ba ne wannan. Abokinka in kan mai ba dai ce kawai kwane na yi kuskure kawai. Kin yin haka nan ɗin, to kai sunanka mai girman kai, baka da kyawawan ɗabi'u. In ana magana wanda ke da halaye masu kyau baka ciki. Idan kama mahaifinka laifi, ce ka mishi laifi. Idan kama mahaifiyarka laifi, ce ka yi laifi a gafarta ma. Kai, idan kama matarka laifi, ce ta yi haƙuri, ka yi mata ba daidai ba. Muna iyawa ko ba mai iyawa? Ba wani abu ne. Wannan yana daga cikin kai wayayye ne, kuma ka san rayuwa, kuma ka iya rayuwa. Dan in ka ce baka kuskure, ƙarya kake kana yi. To tunda kana yi kawai ba wani abu ba ne ba. Kuma kamar yadda muka faɗa a baya, kuskure ba shine aibi ga ɗan adam ba, ƙin amsan laifi shine aibi. Don shedan haka nan yayi. Ka fahimta ko? Shedan da ya kuskure sai ya ki amsa, to kaji inda aibi yake nan. Amma ka yi kuskure kuma ka ce kuma ka yi kuskure, kai lalle ka yi kuskure, kai kawai shi kenan a yafe maka, wannan ba illa bace, kuma baka ci baya ba. Wallahi baka ci baya ba, tana nan yanda kake daram, darajar ka tana nan, sai ma ka kara matsayi. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man tawadu lillahi rafa'ahu Allah. Duk wanda ya tawadu dan Allah, dan Allah ka buɗe baki kace kai kuskure, a yafe maka, to Allah ta'ala shi zai kara ɗaukaka matsayinka. Dan haka kenan ba maki ko madan ɗanka wata rana kai wani abu, kullum kawai ita kaɗai ke yin kuskure, kai ba kai, to kai mala'ika ne ko annabi ne kai? Ba haka ba ne, kai ba mala'ika ba ne ba, kai ba annabi ba ne. Wata rana in kai mata ba daidai ba, kawai ce kawai madan kawai ki haƙuri, kawai na yi kuskure.
Ka gane ko? To ita ma wannan shi zai taimaka mata, ita ma da ta ma kuskure, ita ma ba ta jin nauyi, saboda babba ma ya ce ya yi ƙarami kuskure, balle kuma shi ƙarami ya ji cewa shi ya yi ƙarfi ya ce ya yi kuskure. Ko ba haka ba? Amma kai in ba ka cewa kai kullum kai ba ka kuskure, ita ma wallahi wata rana shedan sai ya zangi zuga ta. San ba ta iya cewa ka gawarta mata ka yahe mata sam, sai dai duk abin da za a yi. Da haka kenan wannan fa'ida ta farko kenan jama'a. Sannan jama'a, kai da aka ma kuskure kuma ka karɓi uzurin wanda ya ce ya maka laifi, ya ce ka yabe mashi, ka karɓa. Wannan kai ma yana daga cikin alama ta kyakkyawan ɗabi'unka. Yanzu Annabi Yusuf alaihi salam ana da suka ce sun yi kuskure, ya karɓi kuskuren nasu ko bai karɓa ba? Ya karɓa. A karanta aya ta Qur'ani dan mu ji wato abin da ya faɗa din ya fito ƙarara.
قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين. قال لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين.
Na'am. Kenan jama'a muna ji. Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ce qalu, sai suka ce tallahi, mun rantse da Allah, laqad atharaka Allahu alaina, hakika Allah ya ɗaukaka ka akan mu, kafi mu, mun tabbatar da hakan, yanzu mun yarda, wa in kunna la khati'in, kuma lalle mu masu kuskure ne. Yanzu ga abin da su suka faɗa, to bari mu ji shi yaya zai karɓi wannan uzurin nasu. Qala, sai ya ce la tasriba alaikum al-yawm, daga yau babu wani zargi gare ku, ba zan ƙara zargin ku ba har abada. Wagga magana da na gaya muku dai na cewa kun aikata haka nan iz antum jahiluna, lokacin da wato kuka zaman to ba ku yi aiki da ilimin ku ba, daga wannan zargin na ƙare har abada, ba zan ƙara ɗauko muku wannan zancen ba. La tasriba alaikum al-yawm, daga yau kawai na zubar da laifin da kuka yi mini kawai, shikenan wannan lissafin ya zube, babu shi. Jama'a kun gane? Ya karɓi kuskuren, ya karɓi uzurin su ko bai karɓa ba? To kai ma ka zaman to mai karɓar uzuri, saboda yana daga cikin abin da ba ya da daɗi a rayuwa, misali mutum ya haƙura ya danne zuciyar shi, shi ya ce ma ya wani na yi kuskure kuma ka gawarce da kai, kuma ka ce ban yahe ba, ba da yahewa har abada, har mu mutu. To kuma wannan kaga kai ma kuma yana daga cikin muguwar ɗabi'a kenan ta ɗan adam, bai dace ba haka. Ya kamata da ya ce kenan ya yi kuskure ka yafe mishi, kenan sai ka yafe mai. Haka Annabi Yusuf alaihi salam ya ce la tasriba alaikum al-yawm, daga yau ba zan ƙara zargin ku ba. Suka ce da wagga magana ne kenan ya sarayar da haƙƙin shi baki ɗaya, yanzu kuma zai zo kuma ya nemi kuma yadda za a yi a sarayar da haƙƙin ɓangaren Allah ma. Sai ya ce to kuma yaghfirullahu lakum, Allah ma kuma zai gafarta muku. Kenan in ya zama to shi ya yafe, Allah ya yafe, akwai inda ke da sauran matsala? Babu. Kenan ko ina shi kenan an fita tsaf, ba wata damuwa. To shine sai ya ce yaghfirullahu lakum, ma'ana zan roki Allah shi ma Allah ya gafarta muku, wa huwa arhamur rahimin, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala shine mafi rahaman masu rahama. To yanzu jama'a, kafin mu je ga aya ta gaba, suka ce yana daga cikin fa'idar da ya kamata mu karanta a nan shine ka san yanda za kai da ƴan uwanka, watakila kun samu wasu matsaloli. Dan kaga yanzu cikin rayuwar da muke, za a ga mutum da shi da ƴan uwan shi ba a daɗi, ƴan uwa na uba ko kuma ƴan uwa na uwa, ma'ana shaƙiƙai ko li abbai ko shaƙiƙai, sai ga wato an samu matsala tsakanin shi da su. To suka ce yanzu ka taho tun daga lokacin da Annabi Yusuf ga abin da suka mishi, ga kuma yanda rai yau aka zo ga wannan matakin, ka ɗauki wannan darasin baki ɗayan shi ka tai ka yi ta karatu, kai ma ka san yadda za ka yi ka warware naka matsaloli tsakanin kai da ƴan uwanka. Ƴan uwanka ne shaƙiƙai wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, ka san yadda za ka yi wannan darasin ka yi amfani da shi, kai ma ka je ka warware taka matsala. A'a, ƴan uwanka ne wanda suke li'abbai, ka san yadda za ka yi da wannan darasin, kai ma ka je ka warware taka matsala. A'a, sun yi ƙoƙarin suna maka hasada ne saboda kai Allah ya ba wata ɗaukaka ko wani kaza, ka kalli yadda shi Yusuf ya yi, kai ma sai ka je ka warware tsakanin kai da su duka, komai ya dawo daidai. Jama'a mun gani? Eh, karatun da muke zaman to shine ke haskaka mu yadda za mu yi mu warware da ƴan uwanmu. Babu yadda za a yi dai mutum kana mai alheri shi kullum ya tama sharri, inda yana da hankali. Kullum kana mai alheri shi kullum ya ta maido sharri.
Galibin mutane ba haka suke ba. Idan mutum yana musu alheri, yana musu alheri, har nauyin shi suke ci. Galibin mutane haka suke. Duk mai lahiyayyen ɗabi'a, mai lahiyayyen ɗabi'a to haka yake. To yadda Yusuf ɗin da yake ta kyautata ma dangin shi, yana yabe musu in suka mai laifi, yana musu goma ta arziki, har ya kai ya ciwo kansu, kai ma haka nan ne zaka. Kai ma sai ka samu wato duk sai ka ciwo kansu, duk sai su dawo a ci gaba da mu'amala mai rayuwa. Dan haka sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce idhabu.
اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين.
To, jama'a, sai kuma wani abin ban mamaki. Me wannan abin na ban mamaki? Yanzu bayan an yi wannan, an yafi juna tsakanin Yusuf da shi da ‘yan uwan shi, sun fahimci cewa ashe shi ne Yusuf kuma Allah ya mai wannan matsayi. Sun cika da mamaki. Kuma sun nemi gafara gare shi kuma ya ce ya yahe musu. To yanzu me zai faruwa? Annabi Yusuf sai ya je sai ya ɗauko rigar shi. Sai ya ce yanzu ga riga tawa, abin da nake so da ku, in kun koma can ƙasar Falastini wajen baba Annabi Yaqub, ku jewa mai wannan rige. Kuna jewa mai wannan rigar gaba gare shi, kawai idan shi zai buɗe. Dawa ya makamce. Wannan masibar da wannan damuwar ta rashin Annabi Yusuf aka zo aka ƙara da ƙanan shi Binyamin, to ya fa makamci. Kamar yadda makaranta can baya, idanuwa gaba ɗaya ba inda ke da baki, wani ne kal gaba ɗaya kawai sun koma wani. Shi kan wannan bakin dama ciki ne ke da na'urar ganin, to gaba ɗaya yanzu baya gani. Sai Annabi Yusuf sai ya ɗauko rigar shi ya ce yanzu ga riga ta nan, kuna zuwa da kun jewa mai rigar nan tawa, da ya ji kamshi na kawai idan sun dawo, idan sai su dawo. Kaga akwai ban mamaki cikin lamarin nan kowa akwai abin ban mamaki. Shine suka ce idhab, ya ce musu idhabu bi qamisi hada, ku tayi da wannan rigar tawa, fa alquhu ala wajhi abi, kuna zuwa ku je wa wannan rigar gaban babana, a jewa ta kawai gaban shi, da ya ji kamshin ta ya ati basiran, kawai shikenan sai ganin ya fara dawowa. Ba lokaci guda ba ganin zai dawowa, amma ganin zai fara dawowa kawai lokaci bayan lokaci, lokaci ba, wato ganin sai ya fara dawowa kuma yana yi yana karuwa kullum, yana yi yana karuwa har ya dawo tasiri yadda yake da. Sannan in ganin nashi ya dawo, kun san me za ku yi? Suka ce a'a, sai ka faɗa. Yace to abinda za ku shine wa atuni bi ahlikum ajma'in, sai ku tattaro mani dangin ku gaba ɗaya, kowa ya ebo ba min shi, sai ku taho mani nan ƙasar Misra, ku do duk in saukar da ku nan kawai gaba ɗaya za ku dawowa nan Misra, nan wurin ku rayu nan wurin tare da ni. Jama'a, yanayi za ya canza kenan, ko ba haka ba? Abin da ya faɗa musu kenan. To yanzu kafin mu je gaba, wai shin kana iya gane menene hikimar da tassa Annabi Yusuf ya ba da rigar shi ya ce in aka je aka jefa ta ganin mahaifin nan zai dawo? To kafin mu zo wajen wannan abu na farko, karatun da ke akwai nan ciki shine ka gane cewa Allah Tabaraka wa ta'ala irin yadda yake ba da lafiya a dalilin magani, to yana kuma iya ba da lafiya ba dan dalilin magani ba, dan wani abu daban. Yanzu riga dai ai ba magani ba ce, kuma ba shan ta za a yi ba, kuma shi kanshi Annabi Yusuf bai ce a jiƙa ba ruwan a zangi sha, ko ba haka ba ne? Cewa ya kawai aka je kawai a jewa rigar gaban baba, kawai shi kenan ganin sai ya dawo. Wannan wata mu'jiza ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala, irin ta annabawa, wani ikon Allah ne kawai. Amma duk da haka Imam al-Alusi cikin tafsirin shi sai yake cewa wato ka fahimci wani abu, ai wannan maganin da zai sa wato ganin Annabi Yaƙub ya dawo, riga da riga ce aka yi. Rigar farko da aka fara kawo mishi ta sashi bakin ciki ta jinin Annabi Yusuf, aka ce mai ya mutu, wadda daga nan ne rashin lafiyar ta fara, ganin ya tafi. To yanzu kuma a kai riga da cewa yana nan, kuma ga ma rigar shi ya aiko, kuma ga kamshin shi a ji, To shi za ya maido ganin. Ko kun fahimci wannan karatu? Dama me yasa ganin ya tafi? Ganin riga ta bakin ciki aka ce Yusuf ya mutu. To yanzu kuma akai riga ta farin ciki yana nan, kuma ga rigar shi ma ya aiko. Daga nan ganin sai fara dawo. Ashe kaga ana magani da magani ke. Abinda shi asanadiyya ya sake dawowa kenan, ya zama ya warware wannan matsala. Kun fahimta jama'a? To abin da ya faru kenan. Dan haka ya ce idhabu bi qamisi hada, ku tai da wannan rigar tawa, kuna zuwa fa alquhu ala wajhi abi, da kun je kawai ku je wa ta gaban baba, ya ati basiran, ganin shi za ya dawo. Wa tuni bi ahlikum ajma'in, in ganin ya dawo daga nan sai ku shirya a sanya rana duka ku gangamo kayan ku duka. To daga cikin su wasu sun haye yawa, wasu sun yi jikoki. To ya ce duka a kwaso duka, ko duka su taho kawai. Akwai abin da duk ya isa su nan wurin kawai. Ba harkar yunwa ba ce, ba talauci. Kai da kake ka ga yanzu da dama an kaga mutum ba ya san baki, dama mene ne, ko dai ruwa ko talauci, ko ba ka ba ne? Shi ya ce duka su taso, kowa ya ebo iyalan shi. Alhalin kamar yadda muka ce, wa'annan ƴan uwa na shi ba gaba ɗaya duk sun zama magidanta, su ma duk masu iyalai ne. Yanzu dai a gangami ke kaya, sai ku taho mana duka baki ɗaya. To Allah tabaraka wa ta'ala zai gaya mana me ya faru daga nan.
ولما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون. قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم.
Na'am. To jama'a, Allahu akbar. Allah tabaraka wa ta'ala yanzu a nan, ai kun ga dai shi Annabi Yusuf shi ya ce masa ku je da riga ta, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza. To yanzu kawai wannan sauran abubuwa kai za ka kaddara su. Yanzu ga sunan har sun shirya, yanzu ga sunan har sun tahi ko? To Allah ta'ala ya ce walamma fasalatil iru, lokacin da waɗannan matafiyan suka hita daga garin Misra, suna hita daga garin Misra, alhalin mun ce wajen tafiyar wata guda tsakanin Misra da Palestine, da wajen tafiyar wata guda wato tara kuma. To suna fita daga garin Misra, qala abuhum, sai baban nan nasu ya ce, shi baban yana can fa Palestine, Annabi Yaqub yana can Palestine cikin wato sauran yaran shi da kuma mata. Sai ya ce musu inni la ajidu riha Yusufa, kai ni wa ina jin kamshin Annabi Yusuf ha. Allahu akbar. Daga fita daga garin Misra, suna fita daga gari kawai ga gidaje nan suna kallo. Ya gaya ma waɗanda ke can kusa da shi suna zazzamne, lattijo tsoho ya ce musu kai ni wa ina jin kamshin Annabi Yusuf, laula an tufannidun, in ba dan dai kan ku jingina ni ba zuwa ga ku ce ko na samu wato taɓuwa ko wani abu. Sai da ya ga yawan gama magana wa dama dan dai ya san sai sun ce wani abu ba za su kyalewa. Kenan in ba dan dai ku ce shekaru ne sun riga sun yawa ba, eh ya riga ya fara kwancewa. Ai ka san ko yanzu yara haka suke ce ma uwayensu. Sai in ka je magana kawai kai tabbatin shi mutum mai aikin gaban mu, ka san ya riga ya fara kawai. Allah ya kyau. To shi ma yana suna fita daga garin Misira, qala abuhum, babansu sai ya ce maliman kana jalisan ma'ahu, ga waɗanda ke zamna can tare da shi can gida, sai ya ce musu inni la ajidu riha Yusufa, kai ni fa ina jin kamshin Annabi Yusufa, laula an tufannidun, in ba dan kan ku zarge ni ba ku ce ko na fara ita hankali na ko wani abu. To ai ko bas bar mi ba ne Bahaushe yake cewa. Qalu, sai suka ce tallahi, mun rantse da Allah, innaka lafi dalalikal qadim. Kai wallahi kai kana nan dai cikin kuskuren ka tsoho wanda ni dama kake yi dai kana nan dai kai kai, amma da tsohi sai dai haƙuri irin wannan. Haka suka gaya mai bawa Allah. To kun san yanzu da suka gaya mai yanzu ya zai sai kan bakin shi shiru bawan Allah. To shike na bar ma Allah kaya ne, amma dai ni ina jin abin da nake ji, amma ka dai ji akwai wani abu.
Ya ƙyale su, ya ƙara ce musu komi ba. Ana nan kamshi na ta karuwa, kamshi karuwa yake, kamshi karuwa yake, kamshi na ta ƙara, yana ta ƙara ƙarfi. Ya dai shi ya ƙyale su, ya sa akwai wani abu. Kai, wannan mutumin da ya san Allah kuma yarda da Allah. Eh, shikenan. Falamma an ja al-bashir.
فلما أن جاء البشير ألقاه على وجهه فارتد بصيرا. قال ألم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون. قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين. قال سوف أستغفر لكم ربي إنه هو الغفور الرحيم.
Allahu akbar. Na'am. Jama'a muna ji ko? Allah ta'ala ya ce da ya ce musu yana jan kamshi, suka gaya mai abin da suka gaya mashi. Shikenan yayin shiru ya ƙyale su. Ai ana nan ana nan, matafiya na ta ƙara matsawa, matafiya na ta ƙara matsawa. Allah ya ce falamma an ja al-bashiru, lokacin da mai albishir ya zo da wannan riga, yana shigowa gida, alqahu ala wajhi abi, alqahu ala wajhihi, kawai sai ya yadda rigar nan kawai gaban annabi Yaqub. Yana yadda riga gaban annabi Yaqub, fartadda basira, kawai sai annabi Yaqub ya dawo yana gani, sai ganin shi ya dawo. To yanzu sai zai masa magana shi annabi Yaqub, yanzu kuma ai dole su saurare shi, yanzu kuma shi ke da magana. Kada sai ya ce musu alam aqul lakum, dama ba na faɗa muku ba, dama na ce muku inni a'lamu min Allah, ni dama na san Allah, na san wani abu daga Allah, ma la ta'lamun, abin da ku ba ku iya sane shi, ba na gaya muku ba. To suna zazzamne duka, kowa ya shiru, ba su da tacewa, ba abin da za su ce. Qala alam aqul lakum, dama ba na ce muku ba, inni a'lamu min Allah ma la ta'lamun. To yanzu me za su ce wasu kuma? Qalu, sai suka ce ya abana astaghfir lana dhunubana, ya kai baban mu, ka yahe mu laihin mu, mun ma ba daidai ba, ka gafarta mu, mun ma kuskure, ka yafe mu baba. Inna kunna khati'ina, lalle mu mun kasance masu kuskure ne, mun yi kuskure. Abinda suka faɗa ma annabi Yaqub ke. To daga nan kuma annabi Yaqub kala sai ya ce saufa astaghfiru lakum rabbi, da sannu zan nema muku gafara Ubangiji na, innahu huwal ghafurur rahim. Dama shi Allah subhanahu wata'ala wato mai gafara ne kuma sannan mai rahama ne. To a nan jama'a akwai fa'idoji ƙarƙashin wayannan ayoyi. Wato fa'ida ta farko suka ce wato shine yin ladama, yin ladama. A fa'ida ta farko yarda da kuskure, sannan kuma yin ladama. Idan ka kuskure kai ladama. Kun san yana daga cikin sharuɗan tuba shine kai ladama abin da kai. Wa'an bayan Allah sun yi ladama ko ba su yi ba? Sun yi ladama. Saboda yin cikin sharuɗan tuba, in wa baka yi ladama ba akan abin da kake yi baya, to tubanka bai zama ingantacce ba. Dama mai alari ya ce wa shuruɗut taubati annadamu ala ma fata wan niyyatu alla ya'uda ila dhanbi fi ma baqiya alayhi min umrihi wa an yatruka al-ma'siyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha. Na daga cikin sharuɗan tuba sai in ka zama kayi nadama. Wato akwai wani abu guda zaka iya samun mutum da ya daɗe yana sabo, yana ta saba ma Allah, yana ta saba ma Allah. Yanzu daga baya bayan ya bari, wata rana in aka ɗauko zance ko ya ga wasu wanda ke aiki irin nashi, sai da Allah ka ƙyale su, da Allah an ƙaramin ya iska. Yo mu lokacin da muka yi tamu ciya, yo mu lokacin da muka yi kaza, yo sun ma isa kaza kaza. Wanda magana da yake gani to babu alamar ladama, bai yi ladama abin ba. Suka ce dan haka sharaɗin tuban shi bai tabbata ba. Shi kawai wannan mutumin da yanda aka yi ƙarhi ne ya kare, yanzu baya iyawa. Ka san akwai mai sabon da ƙarhi ke karewa kawai, yanzu bai iyawa. In ya isa ma ya je bai iya wani, ba zai yi ba.
To wannan mutane kenan sun yi nadama, sannan sun yarda da kuskuren, sun yarda da kuskuren su. Sannan kuma jama'a, ƙarƙashin wayannan ayoyi fa'ida ta gaba da za mu karanta shine babu laifi ga mutum ya nemi addu'a wajen mutanen ƙwarai, ka nemi bara addu'a wajen salihan bayi. Ka ji me suka ce? Qalu ya abana astaghfir lana zunuban. Ya kai baban mu, ka neman mu gafara Allah. Su ba sai neman gafara Allah ne? Bai halitta ga kowa ya nemi gafara Allah. A kowa kowa buɗe take. Ya ibadiyal ladina asrafu, qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Kowa kowa shi a buɗe take nemi gafara Allah. Amma me yasa suka nemi shi ma babansa ya taimaka musu wajen wato neman gafara ta Allah? Saboda ya halatta ka nema wajen wani bawa na ƙwarai wanda kake kyautata mishi zato, ka yi bara addu'a wajen shi, amma tare da cewa kai ma kana nan kana yi, kai ma kana yi, kuma sai ka sa shi ma ya zanki maka. Amma ba kai kai zaman ka ba, kai ba ka yi. Allah baya son masu girman kai. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Allah baya son masu girman kai, wai su sun yi karin su zanki roƙon shi, ko shi ya ce baya da lokaci, shi harkoki ke gare shi. Ka san wannan harkokin sai almajirai da anukan lahu da yakubayi da, amma su manyan mutane ne ba su da lokaci. Allah baya son irin wannan. Ko ya kake, ko a minti guda ne ka san daga hannu kana roƙon Allah, kana nuna kai ba kowa ba ne, kai mabukaci ne, kai talaka ne, Allah ne mawadaci. Haka Allah yake so. In baka wannan ya ce zai sanya ka wuta. Ba ku daidaita da shi idan baka wannan, domin ka nuna kai girman ka, ka ishi kanka. To kenan babu laifi kai kana yin addu'a, to sai kuma ka nema wajen wani mutumin kirki ka ce shi ma ya kama maka akan wata buƙata da muke da ita, da Allah a sanya mu cikin addu'a. Wannan babu laifi dan ga sunan sun yi ga babansu. Jama'a mun gane? To sannan kuma a dan yin aiki da wayannan ayoyin, suka ce yana daga cikin yin aiki da wannan ayoyin, kai ma yau in ka je gida ka nemi gafarar wanda kake ma ba daidai ba. Tana yi wa kama wasu ba daidai ba. Yanda suka haƙura suka sabkar da rayukansu da zuciyarsu ba su yi girman kai ba wa'anga bayan Allah suka nemi gafara ga mahaifinsu, kai ma ka nemi gafara ga duk wanda kai ma ba daidai ba. Sannan abu na gaba, me yasa ya ce qala sawfa astaghfiru lakum rabbi, ya ce da sannu zan neman muku gafara Allah, innahu huwal ghafurur rahim. Suka ce a lokacin Annabi Yaqub yana so ne sai in ƙarshen dare ya zo sannan ya tashi. Kun gane jama'a? Kun ga ai lokacin da suka ce ya neman musu gafara ba lokacin nan ba ne ba kawai sai ya buɗe baki sai ya ce Allah ya gafarta muku. A'a, cewa yayi saufa, da sannu zan neman muku gafara Allah, kenan nan gaba, ma'ana su bashi lokaci sai ƙarshen dare zai tashi neman musu gafara Allah, kuma Allah zai gafarta musu. Kenan ka fahimci cewa lokaci ne wanda yake wato mai tsada. Ƙarshen daren nan a kowane lokaci ka kasance kana tashi kana roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, wannan abu ne wanda yake wato mai muhimmanci. To jama'a, yanzu kun ga wayannan ayoyin da makaranta su, Annabi Yusuf alaihi salam ya ce aje a taho mishi da wato a taho mai da tsohon shi, kuma su taho da iyalansu su ma duka baki ɗaya. To ayoyin da ke gaba za su nuna mu ne cewa kenan yanzu gashi nan wato sun je gida kuma sun sanya rana dan ganin baban nasa ya dawo, kuma sun sanya rana gaba ɗaya za su kwaso wasu taho. Sai Allah ta'ala ya ce mi a karanta wannan ayar, daga nan sai mu tashi.
فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين.
Na'am, insha Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce mi falamma dakhalu ala Yusuf. Kenan kun ga kamar yadda nace muku usulubin Alqur'ani yana hidda wasu abubuwa da dama wanda ba sai an kawo maka su ba, amma ai kai an yarda da hankalinka, kai da ke sauraron kissa, kai ka san kenan nan sai aka yi kaza ne aka yi kaza, kenan sai aka ci gaba da baka labari. Yanzu kaga a nan ba a nuna mamu ba, sai suka fara daure kaya, sai suka tanadi dabbobi, shikenan kuma sai suka kamo hanya, kwana kaza suka yi, sai da suka tsaya wuri kaza suka huta, sannan suka yi da isarwa babban birnin Misra. Duk ba baka wannan ba, kawai dai falamma dakhalu ala Yusuf, sai gashi kawai sun shigo wajen Annabi Yusuf. Lokacin da suka shigo wajen Annabi Yusuf, awa ilaihi abawaihi, sai Wato Annabi Yusuf sai ya tashi, sai ya kama baban shi da mahaifiyar shi, su bin ya kama, ga baban ga mahaifiyar, ya kamo ya rungume su. Allahu akbar. Ya jima bai ga bayan Allah nan ba, yanzu kawai yau kuma ya gansu. Dan haka ya kamo su ya rungume su su biyu. Wannan ke nuna mun wato girmama mahaifa da kuma son mahaifanka, ka san ki son mahaifanka. Annabi Yusuf yana son mahaifan shi, da haka ya kamo su. Wa qala, sai ya ce musu, udkhulu Misra, ku shigo ƙasar Misra, insha Allah, in Allah ya yarda, amini ne, kuna amintattu, ba abin da za ya samu, kuma Misra ta ku ci. Ku shigo a saukar da ku, wato kuna amintattu, kuma ku ji daɗi da duk irin jin daɗin da ke akwai wato cikin garin Misra, domin Misra ƙasa ce yanzu mu ke mulkin ta, kuma ku ga kun shigo. Ya kama mahaifan shi wato guda biyu, ya zamnar da su. Za miji kenan bayan wannan dada kuma sai me ya faru, sai me ya faru daga baya? Ina son mu tashi da wuri saboda wani dalili. Ya ku yan uwa, muna fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya albarka cikin abin da muka karanta, kuma Allah ta'ala ya taimake mu da aiki da abin da muke karantawa.
Amin.
Ba karatun ba, aikin da abin da ake karantawa shine ke da muhimmanci, kamar yadda muka ci. Dan haka muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala, Allah ya ƙara rufa mu asiri duniya da lahira, Allah ya ƙara yi mu sutura, ya Allah ya ƙara shiga cikin lamarin mu. Allah mun gode, mun gode, mun gode. Ya Ubangiji, muna jiran kare daga gare ka. Allah ya ƙara bunƙasa mu arzikin mu. Allah ya ƙara bunƙasa mu arzikin mu. Allah ya ƙara rufa mu asiri.
Amin.
Allah ka raba mu da tozarci da talauci da rishi da kakanikai.
Amin.
Allah ka raba mu da wahala ta duniya da ta lahira.
Amin.
Allah ka raba mu da tozarci da kunyata na duniya da na lahira.
Amin.
Allah Ubangiji, kai muke roƙo, Allah ka ƙara yalwata mu arzikin mu, Allah ka ƙara faɗaɗa mu arzikin mu, Allah ka ƙara rufa mu asiri.
Amin.
Ya Allah, ka ƙara ba mu kariya da kariya ka. Allah ka tsare mu daga sharrin masu sharri, ko na mutane ko na aljanna. Ya Allah, muna tawassuli da wannan azumi da muke ɗauke da shi, ya Ubangiji, da kuma wannan zama namu da abin da makaranta na ayoyin Alkur'ani. Allah ya ƙara sanya mu rayuwar mu albarka. Allah ka ƙara sanya mu rayuwar mu albarka. Allah ka ƙara wadata mu. Allah ka biya mu dukkanin bukatocin mu. Kowace irin lalura, ya Allah, ka fi mu saninta, kuma ba a bakin komai take a wajenka ba. Allah, kai ne mawadaci, mu dai talakawa ne. Ya Allah, kai ne mai ƙarfi, ya Allah, mu masu rauni ne. Ya Allah, ka tallafa mu bayan ka. Allah, ka kama mu, ya Allah. Allah, ka kabar mu da kawunan mu, ya Allah. Allah, ka ƙara agaza mu, ya Allah. Allah, ka yafe mu kurakuran mu da zunuban mu. Allah, ka gafarta mu, ya Allah. Ya Ubangiji, kare wannan ƙasa ta mu daga sharrin masu sharri. Ya Allah, ka kare ta daga sharrin masu sharri, duk wasu masu mugun nufi game da wannan ƙasa ta mu, ya Allah. A matsayin mu na wanda ba mu zubar ma kowa ba, ba mu bata ma kowa ba, ba mu cici kowa ba, mu dai ake so a takura ma, ya Allah, kai ke taimakon wanda aka zalunta. Allah, ka taimake mu bisa ga zaluncin da ake mu. Duk wasu azzalumai masu cutar mu, ya Allah, ka maida masu cutar su zuwa gare su. Allah, ka ba mu nasara akan su, ka dora mu akan su, ya Allah. Allah, ka gafarta mu kurakuran mu, ya Ubangiji. Allah, ka sa mana daga cikin wanda za su samu babban rabo cikin wannan wata mai albarka. Allah, ka sa mana daga cikin masu samun cin nasara. Ya Allah, ka yantar da mu, ya Allah. Allah, ka sa mana daga cikin yan aljanna. Allah, ka kare mu daga wuta da duk abin da ke kaiwa zuwa ga wuta. Ya Ubangiji, muna roƙonka, Allah ka ƙara tsare mu imanin mu. Allah, ka ƙara tabbatar da imani da shari'a a cikin zukatanmu. Ya Ubangiji, ka ƙara shirya da bayan mu da ƴaƴan mu da matan mu. Allah, ka shirya musu duka baki ɗaya. Wanda ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Wanda suka ce mu zan suna cikin addu'o'in mu, ya Allah, ka karɓa mu da mu da su duka baki ɗaya. Wanda suka riga mu gidan gaskiya, ka ci kansu da gafara. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.